Shugabannin Afirka da za su gana da shugaba Zelensky na Ukraine, ko in ce da suka gana da shugaba Zelensky na Ukraine a jiya Juma'a, a yau Asabar kuma za su isa birnin St. Petersburg domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin na Rasha. Shugabannin tare da manyan jami'ai daga ƙasashen Afirka bakwai sun haɗa da shugaban Afirka ta Kudu da Senegal da Zambia da kuma Comoros.
The South African President Cyril Ramaphosa, who led the delegation.
Wakilar BBC ta ce shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da ke jagorantar tafiyar ya ce wannan wani yunkuri ne na dawo da zaman lafiya ta ɓangaren Afirka tsakanin ƙasashen biyu na Ukraine da Rasha. A birnin Kiev, shugaba Zelensky ya shaida musu cewa ana fa iya mayar da Rasha saniyar ware ta fuskar diflomasiya. Mr. Putin shi kuma a wani tsokaci daga St. Petersburg a ranar Juma'a ya ce Zelensky ya kasance abin Allah wadai ga Yahudawa. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta ce sama da mutane 300 da ke buƙatar kulawan gaggawa sun isa asibiti a Chadi, yayin da rikici ke ci gaba da ƙazancewa a yankin Darfur na Sudan.
Injured people were said to be arriving in waves in
Wakilin BBC ya ce akasarinsu na ɗauke da munanan raunuka na harbi, mutum 130 a cikinsu kuma na buƙatar a yi musu aiki. An sallami wasu marasa lafiya daga asibiti saboda a samu guraben kwantar da waɗanda suka jikkata domin ba su kulawa. Rahotanni na cewa kusan mutum 6,000 suka tsere daga El Geneina, wato birnin yammacin Darfur, domin mafaka a Chadi cikin kwanakin da suka gabata. Sai dai har yanzu akwai dubbai da ke makale, ciki har da masu buƙatar kulawar gaggawa saboda raunata su da aka yi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotanni ne daga Brazil, inda 'yan sanda a can Brazil ɗin suka ce sun gano wani kundi da ke bada cikakken bayani kan shirin juyin mulkin da sojoji suka yi wanda zai hana jagoran masu sassaucin ra'ayi Luiz Inacio Lula da Silva karɓar mulki a watan Janairun farkon wannan shekara. Ba a bayyana ko tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya san da zargin juyin mulkin sojoji ba. Ga dai rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Kafofin yaɗa labaran Brazil sun samu wani rahoton 'yan sanda mai tsawo akan zargin cewa wasu makusantan tsohon shugaban kasa Jair Bolsonaro sun ƙudiri aniyar hana Mr. Lula da Silva dawowa kan karagar mulki bayan nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoban bara. Kundin mai shafuka uku wani ɓangare ne mai muhimmanci da ke cikin rahoton. An kuma samo shi ne a cikin wayar Mauro Cid, wanda mai taimakawa tsohon shugaban kasa Jair Bolsonaro ne. A yin zargin cewa yadda aka tsara abin shine za a miƙa mulki ne ga sojojin Brazil waɗanda za su ayyana dokar ta ɓaci tare da naɗa shugaban ƙasa na riƙo. Shugaban ƙasa na riƙo ne zai kira a gudanar da sabon zaɓe a cikin kwanaki 30. A yanzu haka ministan shari'ar ƙasar Flavio Dino ya ce ya zama dole a hukunta waɗanda suke da alhakin shirya juyin mulkin. A cewarsa, da sun cimma burinsu, to wannan da ya hana shugaba Lula da Silva hawa kan karagar mulki. Sai dai babu cikakken bayani akan ko Mr. Bolsonaro na da masaniya akan zargin juyin mulkin. Magoya bayan su dai sun nanata cewa an yi maguɗi a zaɓen da aka bayyana jagoran masu sassaucin ra'ayi Lula da Silva a matsayin wanda ya nasara. Ko da yake ba su gabatar da wata kwakwarar shaida ba.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To a yau Asabar ake sa ran tawagar wasu shugabannin Afirka za ta gana da shugaba Putin na Rasha a wani yunkuri na shiga tsakanin yaƙin Rasha da Ukraine. A ranar Juma'a ne shugabannin ƙasashen Masar da Afirka ta Kudu da Comoros da Zambia da kuma Senegal suka gana da hukumomin Ukraine da nufin samar da hanyoyin tattaunawa da Rasha. Dr. Muktar Bello ƙwararre ne akan siyasar duniya da ke Jami'ar Bayero ta Kano, kuma a tattaunawarsu da Badamasi Abdulkadir ya ce shawo kan yaƙin zai yi tasiri ga warware matsalolin da ya jefa nahiyar Afirka.
Idan ka dubi abin da ya shafi hulɗatayya ta ƙasashe daban-daban na duniya, wannan abu ne mai kyau a ce su ma ƙasashen Afirka sun motsa, sun tagazo, sun nuna cewa ba za su zama kawai 'yan kallo ba a irin wannan matsala da ake samu wata shafi tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya, musamman ma tattalin arziki na ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. A tsari na wannan diplomasiya, a kowace ƙasa tana kallon matsalolinta ne, ko kuma ka kalli kamar Afirka ita gabaki ɗaya za ta kalli matsalarta ne. Yanzu matsalar da suka tafi da ita shine, ai na farko shine su ga ta yaya za su iya ba da gudunmawarsu domin ganin cewa waɗannan ƙasashe da suke yaƙi an samu wani kafa wadda za a iya samun mu'amala har ta haifar da an ce an zauna an warware wannan abin akan teburin sulhu. Sannan kuma kasan ƙasashen Afirka suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ta'ammali da Ukraine, ita ƙasar Ukraine wadda ke samu musu da abin nan abinci kamar misalin fulawa da alkama. So sun kalli wannan akwai matsala da aka samu ta fulawa da alkama ɓangaren Afirka, wanda wannan yaƙin ya hana samun ta yadda ake buƙata a samu, kuma wannan haifar da tsadar rayuwa, musamman ma wanda suke ganin ci maka su wannan abin nan din ne.
Alfanun da su kansa ƙasashen Afirka za su iya samu kenan idan abin ya tabbata. To dakta, ana maganan manyan ƙasashe kamar su China, shiga tsakaninsu ya kasa haifar da ɗa mai ido a game da wannan rikici. Ta yaya ƙananan ƙasashe na Afirka za su iya yin wani tasiri?
Eh to ai ka san shi abin da ake kalla a siyasa ta duniya ba girma ba ne ba, ba kuma kankanta ba ne ba. Wataƙila su wayannan ƙasashen sun fi amfanuwa da ƙasashen Afirka. Akwai abin da ake kalla wanda kamar abin da ake kira turanci ake kiransa relative power. Yanzu ba magana ake wai ta cewa ƙasa mai girma kamar Amerika ko China ko ƙasashen Turawa, a'a, su waɗannan ƙasashen ta ina suke ganin cewa za su fi moriya, samun moriya idan aka yi wannan. Yanzu ƙasashen Afirka ma idan babu su, ita kanta Rasha gabaki ɗayanta za ta samu tattalin arzikin ta zai samu matsala ne, haka ita ma Ukraine din.
Yanzu haka jakadan Amurka a Afirka ta Kudu ya fara nuna shakku cewa Afirka ta Kudu tana iya zama barazana, domin akwai zargin cewa jirage na tasowa daga Rasha su sauka Afirka ta Kudu su yi shiri sannan su tafi wurin kai hare-hare.
To ai wannan shi ne cewa siyasa ta duniya, su ƙasashen Turawan ba su ne suke ba su kuma Ukraine makamai ba, jirage da raguwar kayan makamai. Ita Afirka ko kuma ƙasashen Afirka sun ce a'a, suna zargin ƙasashen Turawa da ita ƙasar Amerika da cewa suna taimakawa Ukraine wannan yaƙi ya ci ya karewa.
Dr. Muktar Bello kenan, ƙwararre akan siyasar duniya daga Jami'ar Bayero a Kano. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, Sanata Adamu Bulkachuwa ya ce an yi wa kalamansa bahaguwar fassara wadda ba ita yake nufi ba. Banda ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta aike wa hukumomin 'yan sanda da EFCC da kuma ICPC wasiƙar neman kama shi. Tsohon sanatan daga jihar Bauchi ya yi kalaman ne a zaman ƙarshe na majalisa ta tara, inda aka ji yana cewa ya yi amfani da matsayinsa wajen nema wa abokansa 'yan majalisa alfarma a wajen matarsa, wacce tsohuwar shugabar kotun ɗaukaka ƙara ce a Najeriya. Sanata Bulkachuwa ya ce bai taɓa yi wa matarsa katsalandan ba lokacin da take shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya, a martanin da ya mayar, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa.
Sanata Adamu Bulkachuwa ya ce da yawan mutane sun riƙa fahimtar kalamansa ba daidai ba, waɗanda ya yi a ranar Asabar ɗin makon jiya a zauren majalisa yayin jawabin bankwana na rufe majalisa ta tara. Ya ce tsohon shugaban majalisar ne ya riƙa yanke masa hanzari ta yadda ya riƙa masa katsalandan lokacin da yake kalamansa, bai kai ga ƙarasa bayanan da ya yi ba, wanda da ya yi haƙuri ya bar shi, da mutane sun fahimci inda ya dosa.
To ba amma ban da na ƙarasa ba. Wasu kalmomi kawai da na fara faɗa kaman cewa na gode mata ta yi haƙuri da ni, ina siyasa ita kuma tana shari'a. Sannan taimako da na ce tana yi, wannan ɗabi'ar ta ce, halinta ne taimako, ba a ma jira in ji in faɗi taimakon waɗanne iri. Akwai taimako iri sun fi 100 wanda kowane ma'aikaci, ko na shari'a ne ko likita ne ko injiniya ne, kowa zai iya yin taimako akan aikinsa. Ba lalle taimako yana nufin ka karya ka'idan doka ko kuma kai abin da ba daidai ba.
Ya ce zargin da ake yi masa na shiga hurumin aikin matarsa lokacin da take aiki ba gaskiya ba ne.
Yanda muke zama da ita, ban taɓa ce mata ga yanda za ki shari'arki ko yanda za ki yi da ofis ɗinki ba. Wannan maganan ma ko a gida ba ma yi.
Sai dai masu iya zance na cewa magana zarar bunu. Domin kuwa Sanata Bulkachuwa ya furta kalaman da suka janyo masa zargi tare da mai ɗakin nasa Zainab Bulkachuwa.
And I must thank particularly my wife.
Dole na miƙa godiya ta musamman ga mai ɗakina, wadda na yi wa kutse cikin 'yancinta da kuma 'yancin cin gashin kan da ofishinta yake da shi. Dab da naɗe tabarmar bankwanansa, Sanata Bulkachuwa ya shiga tashin tashina.
I know, I look at faces in this chamber.
Ya ce a cikin zauren nan ina iya ganin fuskokin da suka zo suka nemi taimakona lokacin da matata take shugabar kotun ɗaukaka ƙara.
President of the Court of Appeal.
Sai dai yana tsaka da wannan ɓarin zance ne Tsohon shugaban majalisa Ahmad Lawal ya fara kwabarsa yana cewa,
This kind of insinuation will mean that there was favor, there was this and the rest of it.
Irin waɗannan kalaman masu harshen za su iya nuna an samu alfarma ko wani abu makamancin haka.
I don't think it's a good idea.
'Yan magana dai na cewa aikin gama ya gama, domin ya yi zancen ne a gaban 'yan jarida, kuma bidiyon da aka naɗa ya karaɗe kafafen sada zumunta. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta shigar da kokenta gaban 'yan sanda da hukumar EFCC da ICPC domin neman gudanar da bincike a kansa. Ba kasafai aka fiye samun irin waɗannan barin zance a tsakanin 'yan siyasa a Najeriya ba, sai dai duk lokacin da irin wannan ta faru kan janyo musu zafafan martani daga al'ummar ƙasar. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To madalla, a Najeriya wasu ƙungiyoyi da ke fafutukar kare haƙƙin mata na bayyana wasu dalilai da ke yawaita haddasa rashin jituwa a zamantakewar aure a wannan zamani.
Abin da namiji bai da shi, bai da ƙarfin da zai iya yi wa mace, ya mata alkawarin wannan abin, shi ma yana kawo rashin jituwa. Zaka ga wallahi yanzu mata ne suke ƙoƙari na zamantakewan aure. Saboda yanzu kusan mazan sun saka wa matan ragaman gidajen auren. Mace ita ce za ta yi fafutukan abin da za a ci. Mace ita ce za ta yi fafutukan abin da za ta kai yaranta makaranta. Mace ita ce za ta yi fafutukan abin da za ta duba yaran. Shi mijin ya zama hotoran da ya kawo ya kawo, in babu kawai duk yadda za ta yi ta san yadda za ta yi a matsayinta na uwa.
Sai a kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin yunkurin da gwamnatin jihar Legas ita kuma ke yi na shawo kan irin waɗannan matsaloli na zaman aure. Da haka agogon ke cewa ƙarfe 7 saura kusan, wato saura kusan kwata a Najeriya da Nijar.